مولاي صل وسلم دائما.
رب العالمين، والصلاة والسلام من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ya ku 'yan uwayena, da farko muna gode ma Allah da ya sa muka samu kanmu mun zo mun sallan Juma'a a bayan imamu. Ba da bata lokaci ba, game da hutuban da imamu ya karanta mana yau, za mu yi fasara shi kadan, ya so 'yan uwayenmu da suke yaren maybe yana bijin su kadan, su ma su fahimci me imamu ya faɗi cikin hutuban shi. Insha Allah, dangane da hutuban da imamu ya karanta mana yau shine hadisi ne na annabinmu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yana cewa, "Iza mata Adam," idan Ibn Adam ya rasu, idan mutum ya rasu, aikin shi duka ya tsaya. Aikin da yake yi na ibada, na komi duka ya zo ƙarshe. Illa shi abu uku zai saura yana gudana bayan rai shi. Shine mi? Shine sadakatul jariya. Idan mutum ka iya kai abu wanda yake aiki na lada, ladan shi na kai ka cikin kabarinka. Shine misali, kamar ka iya ka gina masallaci ko makaranta ko rijiya ko wani icce inda za ta amfani da itacen shi, insha Allah kana cikin kabari, ladan na kai ka cikin kabari. Bayan wannan kuma, idan mutum ka iya ka ilmantar da wani, she ilimin nan ya zama mai shi amfani, mai shi na nan kuma yana amfani da wannan ilimin da ka ilmantar da shi, insha Allah ladan zai ta kai ka cikin kabari. Bayan wannan kuma na uku shine waladu salih yad'u lah, shine yaron kirki, ka samu yaron kirki, yaron kirkin da zai dinga yi maka addu'a bayan mutuwanka. Kowane lokaci yaronka ya tuna yana maka addu'a, "Ya Allah, ka gafarci babana," ko kuwa mana, "Allah Ubangiji ka ji kansu, Allah ka sa sun huta, Allah ka sa mutuwa ya zama hutu gare shi, Allah ka ba su Jannatul Firdaus." Kana yi ma, ka samu yaronka yana yi maka irin wanga addu'a, insha Allah ladan zai ta kai ka cikin kabari. A gurguje, hutuban da imamu ya kawo mana shine game da tare da wanga hadisin da na fassara shi ga. Muna roƙon Allah, Allah Ubangiji ya sa muna ɗaya daga cikin yaran kirki waɗanda iyayensu suka riga mu gidan gaskiya, za su ta tunawa da su, suna musu addu'a. Domin yadda za ka yi ma iyayenka addu'a, insha Allah ke ma bayan mutuwanka haka za ka samu iyanka zai zo ya taimaka addu'a. Allah Ubangiji ya karba muna, Allah ya muna dalili mu iya mu yi aikin da bayan rai mu zai saura yana gudana, lada na kai mu cikin kabari. Allah Ubangiji ya karba muna, Allah ya kai mu sabon Juma'a. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan haka nan kuma, ya ku 'yan uwayena, inda kuka duba Ghana community, mun yi sanarwa cewa akwai wata sister mu da ta yi accident, muna karban fi sabilillahi, domin ce 50 riyals, wanda ce da iko zai ba da fiye da wannan, saboda mu taimake ta, tana gida ba ta aiki, cikin neman aikin ce nan ta je she wanga hatsari ya zo mata. Shi yasa muna kara tunasar da jama'a.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.